Da yana wannan bayani ya kai ya kawo cikin shehu, na yi la'akari da abubuwa guda uku. Da farko, watan ɗabi'ar shi ta sufanci ta taimake shi, amma kuma mu ta ƙware mu. Allah nan ya daɗe a duke da kai. Subhanallah, matan nan da wayannan yan hayaniyan nan za su bari mu yi karatu ko kuma mu bar su su yi surutu? Allah ji dan Allah. Ha. Mata, in za ku yi fira ku je gida, dan Allah ku taimake mu. A wallahi Shehu Malam Yusuf, an daɗe ana watan ana biki na ana tafarfasa ta manzan Allah, amma wannan sufancin da tawazu ya kayyade shi ko kayyade amma abi fa kayyade hulwara in ji shehu ko tsantseni ya kayyade shi. Allah bai da ba mu yi tsawon rai ba, da ba wannan gara ba su duba mu kwashe ta. Saboda haka mutanen Zaria, ku daina bari ana gayyatar shi wasu wajaje ko kuna kare shi, akwai hasara babba a cikin haka. Wallahi al'azimi ina faɗin wannan tun daga ruhi na, ba ma daga zuciya. Allah ya yi mishi albarka matuƙa. Daman kuma ita watan kalimatun tayyibatun ka shajaratin tayyibatin asluha, an ce barewa ba ta gudu dan ta yi rarrafe ko wa far'uha fis sama. Bayan Allah akwai abun mamaki a cikin su, inda bawan Allah Allah ya ɗauke shi sai ya bashi khalifa. Ina nufin in an ce bayan Allah, bayan Allah da ta fuskar manzon Allah, ba bayan Allah ta nasaba ta al'ada. A gidaje da yawa kowa in dai ba a rataye da shehu ba sai ga an yanke sirri. Dama shehu ya gaya mana wa sirri sarafil hafiqina wa qima shuyukh madaw hatta yahula jaridu. Shehu ya ce ni sirri na ya riga ya nasu a cikin kasantattu. Shehu ne da suka gabata, shehu ya ce duk na yi blocking ɗin layukan su wallahi. A dai ce gani sirri na ina barbarar ruhi irin su Shehu Gibrima, in yi kwai irin su, in kyankyashe su zama ba ɗan tsaki ba, su zama manya-manyan dawisu, kuma wani waliyin ya zo ya motsa ba a yi shi ba. Wajiwa ne za a yi? A ku na lura na gaya muku ku yan tone-tonen asiri ne, ko ba haka ba? Ban iya ba. Saboda haka idan daman tuna Malam Ibrahim na ji an ce shi ne shi ka fara ba lasu biɗan nan ko? Na ce to wannan an dai yi mugunta, amma malami ne ya kulla. Na san malamin ya kulla abu wahala kwancewa da shi. Na san dai etiket ce za a yi ko? Ko ba haka ba? A gane irin su Shehu Malam Yusuf malaman karatu da iri na malaman surutu. To mun dai gode gaskiya da muka haɗu. Kuma wallahi al'azimi akramaka Allah. Ni ba na mudaranci, ina faɗin abin da yake daga cikin raina. A faidar ka ta ɗauka ce ba ta haye ba ce. Subhanallah. Ala sulun bai kasa al'ada ta bana maulidi mata suna hayaniya ko? Da Allah wa'yancan da suka yi ƙungiyar na ka kore su daga wajen. Na bayan lasu bi da suka hana mu sakat, dan Allah ka su rufa mana asiri su bar nan wajen. Can baya kar su ja mana musiba. In an yi rani na wajen ba mu aka rena ba, manzon Allah ne aka taɓa. To shi kuma manzon Allah ba a rena shi a zuwa lafiya. Ko dai mu yi shiru ku samo sha'iri kawai ta buga musu su ta rawar su. Shi ne maganin yan hayaniya da ai shi ne ai. Saboda haka yan uwa masu albarka, a Allah ya saka wa Sheikh Malam Yusuf da alkhairi.
Amin.
Allah ji kan magabatan da suka girki suka dafa irin wannan abinci, wannan dafa duka ce ta ji komai, kuma Allah ya ƙara mashi faida.
Amin.
Mun gode da Allah ya sa maulidin ya zama haka. Ire-iren mu in muna ji ana fassara diwani sai mu ji cewa ashe mu iya diwani. Kuma daman shi shehu ai ba iya shi, ba iya shehu, ba iya abun shehu. Abun da duk ake yi amshin shata ne. Kam shehu yana ba mu labari akwai wani da aka yi a Kano, akwai wani zare da ake sayarwa da shekaru 100 da suka wuce, ana ce mai dogon zare, mata ne suke yin shi da almazar da ake ce mashi abun saƙa. In an yi sai su kuma masu sai da zaren sai su zo su sassara a wajen mata,